Fikra Salima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجب. السلام عليكم ورحمة الله. Wato ya kamata a ce an fara tun kaman, ko in ce na fara jawabi tun kaman 10:30 don ya zama akwai isasshen lokaci. To amma an samu matsalan zuwan mutane sosai yanzu. Don haka abin da nake son faɗa zan yi ƙoƙarin tattakura shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda na farko dai zan taya mu murna na zagayowar wannan rana ɗin na haihuwan Sayyida Zahra alaihi salam, shugaban matan halitta gaba ɗaya. Sannan zan ja hankalinmu, ko da yake tun da an fara wannan taron ne tun shekaran jiya, kuma jiya an yi jawabai wanda ya nuna abu janibobi daban-daban game da ita Sayyida Zahra. To amma duk da haka zan yi magana kan, zan sake maimaita wasu darussa wanda na san jiya ma masu magana ma sun yi wannan magana ɗin, wanda na san a baya, a shekarun baya ina yawan jan hankalinmu akan wannan irin darasin da ya kamata mu koya a rayuwar Sayyida Zahra, na cewa wato banda sauran darussa da dama wanda ita rayuwanta gaba ɗaya darussa ne gare mu, amma darasin da muka fi buƙata a wannan lokacin da muke ciki, na irin yadda duniyan nan take ciki, muna iya gani irin halin da musulmi suke ciki a duniyan nan yanzu, da halin kafirci da kuma tursasa ma bayan Allah da ake yi a ko'ina a duniya, musamman abin da ke faruwa ga 'yan uwanmu na Palestine. Ana cikin wannan kuma sai ga Lebanon an je an kai musu hari. Ana cikin wannan sai ga Syria shi ma. To banda wannan kuma mu ma dubi halin da muke ciki a nan, halin da muke ciki wanda ya zama cewa ko taro za mu yi koyaushe muna tsauraron azzalumai za su kawo mana hari. Wato ko magana ba za ka yi ba, ba za ka, wato sai dai kawai ka bauta musu, ka ce ka yarda su ne ubangijinka. In ka yarda su ne ubangijinka shine za a ƙyale ka. Ko da yake ba haka suke cewa ba, amma abin da suke nufi kenan. To don haka abin da darasin da nake son yi magana a kai shine wanda muka fi buƙata wannan lokacin da muke ciki, na cewa mutum yakan tsaya ma gaskiya ne kamar yadda ita Sayyida Zahra ta tsaya ma gaskiya, ko da ko wannan yana nufin zai kai ga wato a kashe ka ne. Akalla shi ne makura, ko za a kashe ka ne, za a yi duk azaban da za a yi maka, za ka tsaya ne akan gaskiya, kuma ka tunkari azzalumi, ka ce mishi azzalumi ne, kuma ka ce ba za ka bi shi ba. Abin da Sayyida Zahra ta yi, babban abin da ta koya mana kenan, cewa kana tsaya ma gaskiya ne ko da kai kaɗai ka rage, ba wai ana bin majority ba ne. Kuma wannan inda a ce mun ɗauki wannan darasin ne, to wasu abubuwa da suka faru da mu lokacin, musamman lokacin waƙiyan Buhari, da abubuwan ba su faru da mu ba, da a ce mun tsaya ma wannan. Amma wannan matsalan cewa mutane so da yawa suna bin majority ne, wato suna bin aglabiya, wato wayanda suka fi yawa, sai su lura da ina ne iska ke bugawa, to nan za su bi ko da ba daidai ba ne. To ita Sayyida Zahra ba abin da ta yi ba kenan. Ita ta tsaya ma gaskiya ne, ya zama muryanta ne kawai, kuma ita ne, kuma a wannan halin da take ciki, mun san tana ma cikin halin rashin lafiya da baƙin ciki na rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi, da kuma halin rashin lafiya na raunin da aka ji mata. Amma duk da haka bata kwanta tana lolayi ba, ta tashi ne tana ƙoƙarin ta tabbatar cewa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi ba su kauce daga kan hanya ba, kuma ta yi iyakan nata ƙoƙarin. To wannan ta yi, ita ta an riga an gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi, ya riga ya gaya musu duk abin da zai faru. Duk abin da zai faru Allah ta'ala ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi tun daga lokacin da ya zo duniya da kuma har a naɗe ƙasa. Don haka shi manzon Allah ya riga ya san sallallahu alaihi ba za a bi wannan wasiyan ba. Shi ya sa ma ai rashin bin wasiyan ne ya kai ga abin da ya faru a daga baya ma, bayan ma Sayyida Zahra ba ta a duniyan nan.
Na tursasa ma Imam Ali da kuma kashe Imam Hussein da kashe Imam Hassan da su kashe duk bayan a'imma gaba ɗaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya riga ya ga musu haka zai faru, amma duk da haka ba su sallama ba. Sun san zai faru, amma shi ma manzo Allah duk da ya san zai faru, kun gani, duk da haka nan ya yi iyakan ƙoƙarin shi har lokacin da kafin ma a ɗauki ran shi, shi ya sa ma ya ce a zo da alkalami da abun rubutu don ya rubuta wasiya. Ba wai dan ya ɗauka mutane za su bi ba ne, tunda an riga an ce musu shi mafi yawan mutane ba za su bi wannan ba. Amma duk da haka ne ya yi ƙoƙari ne don ya ƙwaci al'umma, don tausayin shi ga al'umma. Kuma shine irin wannan, shine ita Sayyida Zahara irin wannan misalin ne ta bi. Ita ma duk da ta ce ta san cewa an gaya musu ga abin da zai faru, ba za a bi wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi, kuma a sanadiyan wannan su iyalan gidan manzon Allah za su shiga bala'i bayan barin manzon Allah duniya, za su kowannen su azaba zai sha. Na ƙarshe ne Imamul Hujja shine ba za Allah ta'ala ya nufin cewa zai sallada shi, duk abin da mutane suka yi to daga ƙarshe Allah zai sallada shi, kuma zai zo ya cika duniyar nan da adalci bayan an cika duniyar nan da fajirci. Kaga da sai su ce ai ba zai yiwu ba. Kamar na kawo wannan ne don in fito da wani darasi wanda daga baya zan kawo shi. Ko da kana gani abu yana da wahala, abu yana da akwai azaba tare da shi, ko da a tunaninka kana maganin ba zai yiwu ba, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki matsayin da ya dace, matsayin da shine daidai. Ba wai sai ka ce ai tunda ba zai yiwu ba shike, sai ka surka saƙon Allah ka yi wani abu daban ba abin da Allah ta'ala ya ce maka ba. Don haka wannan babban darasi ne wanda ya kamata ya zama koyaushe yana nan a cikin zuciyarmu, inda gaske muke, inda gaske muke muna son manzon Allah, muna son iyalan gidan shi, muna kuma son Sayyida Zahra. Dole ya zama cewa wato wannan darasi shine babban abin da suke son mu ɗauka. Don idan muka ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi, muna son iyalan gidan shi, amma sai ba mu bi tafarkin su ba, to ai wannan kawai maganan baki ne, kaga ba da gaske muke ba kenan. Kamar imani ne, ba za ka ce kawai ka yi imani, ka san akwai Allah, ka san kuma shi ya yi halitta, kuma shi ya halicce ka, shi ya halicce kome, shi kenan ba. In haka ne, Iblis ma yana da wannan imani, ya ma fi wannan imanin fiye da mafi yawan mu. Dalili, shi har Allah ya yi magana da shi, ya ce lokacin nan da Allah ta'ala ya ce su yi sujada, mala'iku su yi sujada, shi kuma aljanni ne yana zaune tare da su, aka ce su yi sujada, har da shi kenan ya yi sujada, ya ƙi yin sujada. Kun ga Allah ya ce mishi, me ya hana ka Iblis ka yi sujada lokacin da ni umurce ka? Ya faɗi abin da ya faɗa, ba wannan labarin nake son kawo ba. Kaga ashe kenan in dai imani ne da cewa akwai Allah, kuma Allah shine ya halitta, Iblis ba shi da wannan imani? Yana da shi, amma zai taimake shi? Bai taimake shi ba. Dan mene? Ko da yake yayi wannan imani, amma da Allah ya ce yayi sujada, wani abu daban yayi. Da haka mun ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi, muna son iyalan gidan shi, muna son Sayyida Zahara, to dole ya zama cewa mun koyi wannan darasin. Kuma ina fatan insha Allah, kun san ai ba waƙiyoyi sun ƙare ba kenan ko? Duk lokacin da wata waƙiya ta zo, yakan zama na baya, yakan zama wasan yara, na gaba zai fi tsanani fiye da wancan. Don haka duk lokacin da ya zo, to mu ga tasirin wannan soyayyan da muke nuna ma abin nan manzon Allah da iyalan gidan shi, mu ga tasirin wannan soyayyan da muke ma Sayyida Zahra, mu gan shi a cikin rayuwarmu, na cewa wato kowa ya tsaya ma gaskiya. Kun san ba mu kawai abin da muka ɗauka Allah ne da taimakon shi da rahamansa ya raya mana malam. Abin da suka yi nufi, sun yi nufin za su kashe malam ne, za su kashe duk wasu bayan Allah, za su kashe mutane da yawa, kai tunaninsu ma za su share mu gaba ɗaya ne, ya zama wannan abin nan kira ɗin ya mutu. To kasantuwan Allah ya bar malam kuma ya ma bar wasu, ko in ce musamman malam musamman, to ba ƙaramin taimako ne Allah ya mana ba. Yanzu da a ce sun cimma burinsu, shikenan sai mu koma mu ci gaba da bin azzalume. Kun ga abin da ya faru, ina kawo wannan ne don abin da ya faru lokacin waƙiya ya nuna kamar ko mafi yawan musulma ba mu san inda aka sa a gaba ba. Ba mu san cewa ashe gwagwarmayar nan ana yi ne don tabbatar da addini. Don ni na tuna a lokacin har ma ana izgili da yan uwa masu cewa revolution za a yi. Sai ana cewa kamar laifi ne ma ka ce revolution. A'a, ikon Allah. To tuntuni me muke yi?
Shekara fiye da 40. Kai baka san dama revolution muke son mu yi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sauran annabawa da suka zo kafin shi, me suka yi ba revolution ba? Me suka yi? Su revolution suka yi. Kuma lalle kam dama annabawan da suka zo a baya, akwai wanda yakan zama sun yi revolution ne, akwai wanda suke yin reform, abinda Bature ke ce ma reform. Shi reform wato gyara kenan. Akwai wanda suna sauyi ne, juyin juya hali shine revolution. Akwai wanda kuma suna yin reform ne, wanda ke nufin za su gyara abin da ke lallace a cikin al'umma. Kamar mafi yawan annabawan Bani Isra'il bayan Annabi Musa, to sun yi abin nan ne, sun yi abin da ake ce ma reform ne, wato gyara suka yi. Don dama tsarin bayan da mun san cewa shi Annabi Musa ba ya tabbatar da addini ba ne. Ya dai tun da dai sun ƙi masu bi shi, ana ta saba mishi. Ana cikin makon nan Allah ya ɗauki ran shi, ya ɗauki ran Annabi Harun. Da haka haka nan suka koma, ba wai sun iya yin wani tabbatar da addini ba ne a haka nan. Sai bayan su ne, bayan an gama makuwan, sannan Allah Ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Yusha'u. To shi ne Allah ya ba nasara ya har suka iya kafa wani daula. To bayan wannan, annabawan da suka zo sun zo gyara ne. Yawancin mafi yawan annabawan Bani Isra'il sun zo ne su yi gyara. To amma me yasa suka zo yin gyara? Dalili dan dama akwai Attaura, akwai dokokin Allah, sai dai mutane sun fara ƙoƙarin fassara shi ba yadda Annabi Musa ya ce musu ba, ba kuma abin da Allah Ta'ala ke nufi ba. Sun fara ƙoƙarin canza addini din. Sai a turo a ce a zo a yi gyara na wasu abubuwan da ya riga ya fara tsoro a cikin al'umma din. Amma al'umman da suka yi ma Allah tawaye, kamar wannan al'umman da muke ciki, wanda suka yi ma, ko da yake mafi yawansu musulmi ne, amma sun ma Allah tawaye, ba su yarda cewa shi ne bai ba da doka a bi ba. To a wannan al'umma din, to revolution ake buƙata. Al'umman da aka ɗaura gimshiki akan gimshikin yin ma Allah tawaye, to juyin juya hali ake buƙata, kuma shine abin da muke buƙata a nan. Amma abin takaici, sai zama a lokacin, sai zama a yan uwa da suke cewa revolution, sai ana cewa ku daina wannan magana. A daban mamaki, da me kuka ɗauka an kira mu a kai? To kuma abin takaici shine yanzu sai zama cewa akwai, ko kuma kafin je nan ma zan iya cewa to alhamdulillah, tunda na kawo wannan maganan a yau kuma ranar haihuwan Sayyida Zahra, mun san shine kuma ya ji daidai da ranar haihuwan shugabanmu, abun ƙaunanmu, Imam Khomeini, wanda domin shi ne ma muka gano, muka ma albarkacin shi ne ma yanzu sanyin da muke sa musulmi suke ma ɗan samu a duniyan nan. Albarkacin shi ne aka samu mukawamomin nan, aka samu mukawaman Hamas, aka samu mukawaman Hezbollah, aka samu duk su Yemen ɗin nan da sauransu. Albarkacin Imam Khomeini ne. Zuwan da ya yi, ya zo ya jaddada addini, shi ya haifa da wannan. Albarkacin Imam Khomeini ne ma muka samu wannan harka ɗin da ke tafiyar, wanda yanzu malam ya kira mu zuwa gare shi. Idan na san ba shakka akwai wannan harkan, wato ƙarƙashin lokacin ana muna duk ana ɗalibai, muna yin abubuwan mu a ƙarƙashin MSS, bai fito sarari haka ya zama daban ba. Akwai wannan harka ɗin. To amma a lokacin na tuna yana cikin tattaunawan da ake yi shine ana batun cewa ko a shiga ne a gyara, wasu su ce a'a, yadda za a yi, za a shiga ne a gyara, mu shiga. Abinda ci bayan da daga baya ya zo kuma ya samu yan uwa bayan waƙi'a, wai sai kuma yanzu aka koma gidan jiya. A lokacin akwai masu cewa a shiga ne a gyara, za a shiga ne mu yi boko, mu ƙure malejin boko, sai ya zama cewa mun shiga, a samu wayanda suka shiga soja, a samu wayanda za su shiga siyasa, a samu wayanda za su kaza kaza, duk a kukutsa a zama manyan mutane. Wata rana in muka ga mu muke riƙe da wurare, sai mu yi declaration mu ce daga yau musulunci zai ci. Tun lokacin malam na ce mana ba zai yiwu ba, don wannan tsarin in dai ka shiga, to sai dai ka yi abin da kaga suna yi. Ba zai yiwu ka shiga ka ce wa za ka zo ka canza ba. In dai ka shiga, dole ka bi abin tsari ne. Ba matsalan wane ne ke tafiyar da tsarin ba, a tsarin shi ne abun a canza. Har ma malam kan ba mu misali da cewa kamar a ce gidan giya ne yanzu. To dan manaja ɗin musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Yana da bambanci. Ba dai giya ɗin ake yi ba, giya ɗin haram ne ko ba haram ba ne? Ai ba za ka ce wai a je ai yanzu manaja ɗin a sa Ahmad ne maimakon John, dan shi Ahmad sai ya ce a yi giya ɗin kila a yi katon 1000, shi kuma kila John zai ce a yi miliyan ne, sai ya zama daidai. Bai zama daidai ba. Don haka yakan ba mu misali. To amma lokacin da Imam ya zo ya yi wannan juyin juya hali na Iran ɗin, to wannan sai ya ƙarfafa mana masu cewa, ya ƙarfafa mana abin da malam ya daɗe yana gaya mana cewa lalle a wannan ba irin wannan ba ne wanda zaka ce a shiga a je a gyara. In ka shiga zaka lallace ne, wato zaka fito gefe ne ka dubi azzalumi ka ce zalunci yake yi, kuma ka ce baka yarda da zalunci ba, kuma ka yi mishi bara'a, sannan kuma ka yi ƙoƙari addinin Allah ya dawo. Abin da ya kamata a yi kenan. Abin da to sai wannan juyin da Allah ya sa muna kallo aka fara. Sannan kuma ko da yake ba zan san yaushe aka fara ba, amma lokacin da abin ya zo duniya mutane suka sani. Ana cikin haka na Allah ya ba Imam nasara, Allah ya ba mutanen Iran nasara. Sai muka ce a ashe abin da ake ce mana ba zai yiwu ba zai yiwu. Da suna cewa ai yanzu an riga an yi nisa, yanzu ba zai yiwu addini ya dawo ba kuma, dan an riga an yi nisa. Yanzu ai lokacin manzo Allah lokacin raƙumi ne da su dawakai da alfadarai da menene. Yanzu ko lokacin abun nan ne, roka ne, har ana zuwa sama, har ana zuwa wata da sauransu. Yanzu ba zai yiwu a yi addinin Musulunci ba. Sai ga shi mun ga abin da suka ce ba zai yiwu ba sai ya zo ya yiwu. Wannan sai ya ƙarfafa mana gwiwa. Don haka ƙarfafa mana gwiwa ya yi. To kun ga ƙarfafa mana gwiwa da ya yi, zan iya cewa albarkacin revolution ɗin Imam ne ma aka samu harka ɗin. Don ƙarfafa mana gwiwan ya sa har malam ya fito ya zo yi bara'a ma a sarari. Da can ana ɗan ƙarƙashin MSS ne, sai aka zo aka yi bara'a, aka fito musamman aka ce to mu dai Musulunci kawai muke so, shi zai tafiyar da rayuwarmu. Don haka wannan kuma tun da wannan ranar kuma ya dace da haihuwan Imam Khomeini, kun ga ya kamata ya zama wato ba murnar mu ya zama biyu: murnar mu na cewa ranar haihuwan Sayyida Zahara ne, kuma ranar haihuwan Imam Khomeini. Imam Khomeini da ya meshe da rayuwar mu ya zama yana da ma'ana. Banda haka, da haka muka rayu muka mutu muka je muka shiga wuta, wai ya billah. Tunda haka za ka rayu baka ma san me ya kawo ka duniya ba. Da mu ba mu san me ma ya kawo mu duniya ba. Da haka kawai za ka rayu kawai shikenan. Gashi mun yi makaranta da wasu tuni su, wasu sun mutu, wasu suna nan, wasu kuma kawai lallatattu ne. Amma wannan abin da bawan Allah nan ya zo yi, shi yasa ya zama cewa muka gane ma me ya kawo mu duniya. To kuma muka kuma shi sa'a muka samu malam a nan, shi kuma ya karɓi wannan kira din na Imam, kuma ya kira mu zuwa gare shi. Kun ga yanzu, kun ga ba abin da ya canza daga lokacin zuwa yanzu. Akwai abin da ya canza yanzu? An samu jamhuriyar Musulunci ne da zai sa ka yi mamaki wai za a yi revolution? Tun farko dama revolution din ne. Na tuna a lokacin ko har waɗanda suke cewa a shiga a gyara, muna ce musu 'yan a shiga a gyara, su kuma suna ce mana 'yan kankamo, wato ra'ayinmu kankamo ba ma muna nan kankamo, 'yan mazan jiya haka suke ce mana, sai su ce retrogressive, kamar dai muna komawa baya, muna mai da a hannun agogo baya. Mu kuma muna ce musu 'yan a shiga a gyara, su kuma abin da suke cewa. To sai ya zama lokacin waƙi'an nan na Buhari da ya wuce, sai ko 'yan uwa suka koma suka fara wannan tunanin cewa yanzu abin da za su yi kenan. To ni abin da ya bani mamaki shine in da ma tuntuni abin da muka yi kenan, ai da ma ba wannan harkan, sannan kuma da ba sha wannan wahalan ba, da sai harkan ya zama kamar dai yadda sauran kungiyoyi abun nan, wasu kungiyoyi suka abun nan, shikenan, da ma shikenan ba ma harka din, da kuma ba a sha wahala ba, da ba kashe mana yan uwa ba, da ba tursasa mana rayuwarmu ba, da ba meshe da rayuwarmu abun nan jahannama a duniya ba. To dan mene bayan duk wannan sannan kuma yanzu za mu koma mu ce ba haka ba? Dama kuma ba a ɓoye mana ba, an ce wannan hanya akwai wahala. In ka ce za ka bi za ka sha wahala, ba ƙaramin wahala za ka sha ba. Kuma idan ka sha wannan wahalan da zai zo ya fi na baya. Amma me aka ce mana? Dauriya ake yi, daurewa za ka yi har Allah ya yi hukunci. Duk annabawan da suka zo, annabi nawa ne ya tabbatar da addini? Annabi nawa ne ya tabbatar da tsarin Musulunci yana ci a duniya? Guda nawa ne? Aƙalla cikin waɗanda aka ba mu labarin su a cikin Alkur'ani. Kun gani? Annabi Musa bai tabbatar da daula ba, Annabi Ibrahim bai tabbatar da daula ba, Annabi Isa bai tabbatar da daula ba, kuma duk suna cikin ulul azm minar rusul. Kun gani? Amma mene, sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara.
Dan mene? Sun yi abin da Allah ya umurce su da shi. Dama Allah ta'ala ya ce wa ma alar rusul illa balagul mubin. Ba abin da ya hau kan manzanni sai isar da sako. Mu ma yanzu ba abin da ya hau kanmu sai isar da sako. Za mu isar da sako ne kuma mu tsaya daram akan tafarkin Allah, kuma mu jure ma duk wahalan da zai same mu. Alabashi daga ƙarshe Allah sai ya yi hukuncin shi. Kuma tabbas mu yanzu muna lokacin fata ne, don tabbas addinin Allah zai tabbata. Amma ba dole ne ya tabbata lokacin da kai kake da rai ba. Kana iya yanzu yana yiwuwa dukkan mun tafi, amma zai tabbata. Wato ko ka taimaka ya tabbata ko ka taimaka zai tabbata. Allah zai kawo inda za su tabbata. Dalili dan alkawarin Allah ne, kuma mun san cewa ga me yake da suna, ga kuma bayanan Imam. Don haka mu yanzu za mu yi ta yi ne, mu sojojin Imam ne, muna ƙoƙarin mu yi abin da za mu yi kafin Imam ya bayyana. Idan Allah ya tabbatar mana da shi kamar yadda ya tabbatar musu da shi a Iran, falillahi alhamd. Idan kuma sai Imam ya bayyana ne, shikenan, mu dai mun yi aikin mu ko ba mu yi abin da ya hau kanmu ba, sai ya zama mun yi. Shine abin da ya kamata ya dame mu. Amma surka saƙon Allah ba shine ya hau kanmu ba. In ka surka saƙon Allah kai wani abu daban, to in ka koma wajen Allah baka da uzurin da zaka gabatar mishi. Kuma lalle kam tunda baka bi yadda Allah ya ce ba, to kaka sha mamaki cikin wuta zaka shiga. Kama yi saddu ne an sabilillah. Dan rashin dauriya da rashin dagewa akan tafarki me yake yi? Zai sa ma mutane rauni, ya sa sauran mutane su yi rauni. Amma idan ka dage, yanzu ku dubi abin da ke faruwa a Palestine. Dagewan wayannan bayan Allah ya sa mutane da yawa a duniya, musamman a ƙasashen Turawan nan, suna ta musulunta. Kuma in ka tambaye su za su ce Palestine ne da suka ga ana kashe su, a zo a ce ma an kashe duk mutanen gidanka, sai mutum ya ce alhamdulillah, sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce wannan wani irin addini ne? Sai suka fara neman Alkur'ani suna karantawa, sai suka fara suna ta musulunta a sanadiyan dage wannan. Kun ga rashin yin addini mu a wajen mu ba muna laifin ba mu yi ba, sannan muna saddu an sabilillah. Idan ba mu yi addini yadda Allah ta'ala ya ce ba, to muna da laifin ba mu yi ba, muna kuma da laifin mun hana mutane yi. Kun ga laifi biyu kenan muke da shi. Amma idan muka yi yadda Allah ta'ala ya ce, to sai mu daure ma duk wahalan da zai same mu, sannan mu dogara ga Allah, shi kuma mu jira hukuncin Allah. Haka Allah ta'ala ya ce a wurare da dama a cikin Alkur'ani, ya ce ku isar da saƙon da na gaya muku, kuma daure hatta ya hukumar Allah, har sai Allah ya yi hukunci. Da haka hukuncin Allah za ka jira. Kai kuma menene nasaranka? Tabbas za ka yi nasara inda ka dage a tafarkin Allah. Amma menene nasaranka? Shine ka koma wajen Allah kana yardajje, Allah ya yarda da kai. Ya zama lokacin da ka koma Allah za a ce maka ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shine nasaranka. Nasaranka ba wai ma ka ga addini ya tabbata ba ne. Dalili dan wasu ko ba gashi a Iran yanzu muna gani ba, wasu da addini, wasu da su aka yi gwagwarmaya din, da addini ya tabbata suka ga ga dola ga arziki ya shigo hannu, sai kuma duniya zuciya ya shiga, ana son abun duniya, sai kuma aka shiga zagon ƙasa. To kai ka san ya za ka kai yanzu addini ya tabbata ya zama yanzu kaga komai yanzu ya shiga hannu, ka san me za ka aikata? To ya ma wa'anda ma aka kashe ma ana cikin struggle din, to ya ma fi musu alheri. Dalili tun da dai an kashe su suna cikin struggle ne, kaga mu ma za mu yi musu shaida cewa alhamdulillah sun kare lafiya. Sannan kuma can wajen insha Allah za su samu kyakkyawan, ba shakka akwai za su samu kyakkyawan makoma. Ba shakka akwai wanda za a kashe su dama munafukai ne, kila ma sun zo su yi ma azzalumai aiki ne. To wannan kan ba shi nake magana ba, ina magana waɗanda suna cikin gwagwarmaya tsakani da Allah, ko an kashe su ko kuma sun mutu, amma sun dage a tafarkin Allah. To su sun yi nasara don mene? Sun bi umarnin Allah. Menene musulunci? Shine bin umarnin Allah, yin sallama shine ai ma'anan Islam. Islam sallamawa, ka sallama wa Allah. Sannan kuma tunda ba isasshen lokaci, shi yasa nake ta magana haphazard haka nan. Tunda ba isasshen lokaci, zan so mu yi wata magana mai muhimmanci na cewa na faɗa a wasu wurare daban-daban na cewa to a wajen nasihan mu yi ƙoƙarin mu bi irin dage wannan na Sayyida Zahara. To yana da kyau kuma a lokaci guda mu sani an ce akwai mutanen da yake yanzu an turo su cikinmu, suna cikin su sun 'yan uwa ne, an san su, amma da sunan cewa su 'yan uwa ɗin ne suna ƙoƙarin su yada cikin 'yan uwa cewa ba gwagwarmaya ake yi ba, yanzu Shi'a ake yi.
Mazhaba ake yi. Da Allah, mazhaba malam ya kira mu zuwa gare shi? Wani ya gaya mun, wane ne malam ya taba ce mishi ga mazhaba, ya mishi ce mazhaba ka zo ka shiga? Ni ko ni malam bai ce mun zo in shiga mazhaban Ahlul Bait ba. Ni kawai na ga abin da malam ke yi, na kuma ni ma na samu littattafai na karanta, na zama convinced, sai da na zama convinced, wato sai da na yarda cewa mazhaban Ahlul Bait shine mazhaban da abin da ya kwanta mun a rai, wanda na san Allah ya yarda da shi, shi yasa nake yi. Amma malam bai taba ce mun wai ga mazhaban Ahlul Bait in zo in yi ba. Akwai lokacin da nakan gan shi yana irin alwalin shi, yana kome, amma ni ba ina yi ba ne. Dan ni lokacin ban san menene ba. Kuma na ma taba tambayan shi, na ce abun nan, ya gaya mun da gaske shi Shi'a ne. Bai je dariya kawai, bai ce mun kome ba. Kun lura da point? So malam yana kiran mu ne, yana kiran mu ne ga gwagwarmayan addini. Kuma tun da malam ke magana, ba ku ga yana cewa al'umman musulmi ba? Yana cewa al'umman Shi'a ne? Yawwa. So kada mu yi saddu an sabilillah, mu kori mutane daga kan hanya, ya zama cewa muna abin da ya dame mu, kamar yadda wasu yanzu suke ƙoƙarin wasu mai da harka din, su ce yanzu ana kira ne ga mazhaba. Idan mutum ya zo, in ya ga kyakkyawan ɗabi'a tare da mu, kaga kamar yanzu kamar shi malam, ai asalin shi ma ya yarda da mazhabin Ahlul Bait da ya ga irin aikin da Imam ya yi ne, Imam Khomeini, tun a nan kafin ya je, da aka kira anniversary na farko da aka yi, tun a nan kafin malam ya je, ya ce ya kudurta a zuciyan shi cewa wannan bawan Allah ko da gani Allah ya yarda da shi, kuma ya yarda da aikin shi. Don haka duk mazhaban, duk wani ɗarika, shi ya ma ce ɗarika ne, duk wata ɗarikan da yake yi shine ni ma zan yi. Shine da ya je ya ji cewa ga irin ɗarikan da shi Imam yake yi, ko in ce irin mazhaban da yake yi, tun lokacin ya kudurta cewa shi abin da zai yi. Kuma da ya zo bai ce mana ga mazhaba ba, ya gaya mana ne mu zo a yi musulunci. Don haka yanzu ma idan mutum in ya yi, abin da ke da muhimmanci shine addini ya zama shi yake iko da mu, ba wai batun mazhaba ba ne. Ina amfani kana cirme akan mazhaba amma kafirci ke ci? In ka je lahira kuma ka je ka shiga wuta, wai ya zubillah, Allah ya ce abin da na aike ka kenan. To amma abin takaici, wai yanzu akwai wanda aka turo cikin mu, wai da sunan wai su sun yi karatu, wai sai su riƙa ce ma mutane ai malam ma kamar ma abin da yake yi ma zagon ƙasa yake yi ga mazhaban Ahlul Bait, kai maimakon ya shiga kawai abin da suke so, to su su zo su shiga mana. Me yasa malam suke son ya shiga? Da yake sun san in su ne ba su da wani muhimmanci. Wato malam ne zai shiga, ku ci duniya, ko mu a kashe mana yara, ku ci duniya, ko ba haka nan ba? Abin da suke so kenan mana. Tunda dai a sanadiyan me yake da suna, kashe mutane da suka yi da kuma zaluncin da suka yi, ya sa wannan kiran ya tambatsa a ina a wurare da a duniya. Shi yasa yanzu sai ana son kenan sai a je a shiga yanzu a shekarun nan. Da Allah dube ni, ni yanzu shekara na 63, me ya rage mu a duniyan nan? Tun fa ina yarinya, ina shekara 17 na fara harkar nan. Sai yanzu kawai ni ban ji daɗi ba, duk gaba ɗaya rayuwa na wahala na sha. Sai yanzu da tsufa na, wai sai a ce wai in je in shiga, in je bi azzalumai, wai dan wasu su samu kwangila, wasu su samu duniya. Ku lura kun ni ma kenan, balantana malam. Kun lura da point ɗin? So yana da muhimmanci mu gane wayannan, mu yi hattara da su. Suna zuwa sai su yi makarantu, su ce a zuwa yi karatu, amma abin a ra'ayin da suke tura ma mutane kenan. Kuma cikin ka'ida za su ce kada a sa hoton malam, kada a sa na Imam Khomeini, kada a sa na Sayyid Ka'id. Amma za su ce a sa hoton fir'aunan da ke ci a ƙasan, ko ma wani fir'auna ne a lokacin, kuma a sa na Hamana, na wannan Hamanan wannan area din, ko gwamnan wajen kenan. Sai su ce a sa, amma wai kada sa. In kuma za a yi program na harka na gwagwarmaya, za a ce kada a je, ba su yarda ba. Kai ma sai ka yarda, to kai ba dan gwagwarmaya ba kenan. In ma ka je ka ga za ka iya zuwa irin wannan makarantun, to ya kamata ya zama cewa ka dage ne akan abin da kai kake. In za ka je, kamar wasu sisters sun tambaye ni, sai na ce me zai sa ku tambaye su? In za a yi program, za a yi Kudus ne, za a yi wani abu nan, ku tafi kawai, don ba sai kun tambaye su ba. Tunda kun san ba 'yan gwagwarmaya ba ne, don me za ku tambaye su? Ku je dai karatun ne ku yi, amma ku yi ku riƙa gwagwarmayan ku, ba su za su ce muku ku yi ko kada ku yi ba. So yana da kyau ya zama cewa 'yan uwa su gane. Kun gani abin da me ya kawo ma muka fahimci mazhaban Ahlul Bait? Jihadin Imam Khomeini. Shi yasa inda ba dan yayi jihadin ba ne ba, ga wuraren irin su Pakistan, su Tanzania, su wasu ƙasashen Afirka wanda da can tun shekara 1000 da wani abu akwai iyayensu da kakanninsu Shi'a ne, amma ba su karu ba.
Suna nan a yadda suke, za ka ga family issue ne, wato ba suna karuwa ba ne. Amma me ya tambatsa wannan mazhaban Ahlul Bait aka samu waje irin wannan wajen da gaba ɗaya sunna ne, ba san wani Shi'a ba? Yanzu ya zama cewa miliyoyi kuma sun karɓi mazhaban Ahlul Bait dan gwagwarmayar Imam Khomeini, ko ba haka ba? Sannan kuma a nan dan gwagwarmayan malam, dan yana ce mana mu zo ne addini, a zo a yi addini irin na Shehu Usman Dan Fodiyo, a zo a abuna a tunkari azzalumai, a tabbatar da addini. Abin da ya ba kuma ba yarda da zalunci ba. Wannan rashin yarda da zalunci da tunkaran azzalumai shi yasa mutane suka yarda da wannan hanya, ko ba haka nan ba ne? So ka yanzu ka ce a daina gwagwarmaya, to ka ɗauka mutane wawaye ne? Sai mutanen da su in su fa gwagwarmayan suke so, shi kuma ya kawo su, shikenan. Sai bayan sun zo za a yi gwagwarmaya, sai kuma ka ce a bi Fir'auna, sai kuma su yarda su bi Fir'auna. Kun san lalle wannan rashin tunani ne. So ina kira gare mu, dan zan so ya zama cewa na dan kawo ƙarshen magana din kafin lokacin da kila zai zama cewa ya zama cikin hargitsi, zan abin nan, zan yi shiru dai haka. So zan dai ƙara jan hankalinmu akan cewa mu gane inda gaske fa ga yadda muka taru, wasu daga garuruwa, don son manzon Allah sallallahu alaihi, don son Ahlul Bait, don son Sayyida Zahara. Shi yasa duk aka taru aka sha wannan wahala, ga kuntataccen wuri, kuntataccen masauki da sauransu. To in muna son wannan ya amfane mu a lahira, to ya zama cewa duk lokacin da muka zo, babban abin da za mu yi tunani shine gwagwarmayan Sayyida Zahra, kuma da gwagwarmayan kuma sauran a'imma, cewa ba su taɓa sallama ma kafirci ba, ba su sallama ma azzalumai. Duk wanda ya ce maka wani imam ya sallama ma azzalumi, wallahi ƙarya yake. Shi yana son ka, yana son shi yake son ka ya sallama ma azzalumai, sai yana son ya baka hujja kamar dama shi ne. Kuma anyway, in ma an gaya maka, kai ma zaka ji zuciyanka bai kwanta da abun ba. Tunda annabawa, me yasa to Allah ya aiko annabawa? Inda ana bin Fir'auna ne, me yasa Allah bai ce ma Fir'auna, "Fir'auna bawa na kawai"? Sai Fir'auna ji ana magana, Allah ya ce, "Ni ne ubangijinka, ka ce ma mutane su bi ni." Ai Fir'auna zai ji daɗi, zai tara mutane ya ce, "Kun ji, Allah ya yi ma magana da ni, ya ce ku bi abun nan, ku bi shi, ni ma ku bi ni." Amma sai ya aiko Musa, Musan da ake neman ma a kashe, tunda ana neman a kashe shi ne ya gudu ya bar ƙasa, amma sai Allah ya turo shi. Dan Fir'auna ba shi yake kawo addini ba, shi yake yin addini ma. Kuma ba zuwa ka manne jiki da Fir'auna shine zai ƙwace ka ba. In ka manne jiki da Fir'auna, wuta za ta shafe ka. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa, "La tarkanu ilal lazina kafaru fatamassakumun nar." Idan kuka dan karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, to wuta za ta shafe ku. So insha Allah zan tsaye da maganan a haka nan. Kuma muna fatan Allah ya saka ma wannan bawan Allah wanda haihuwan shi ya dace da haihuwan Sayyida Zahra, wanda a sanadiyan shi ne ya zama rayuwanmu ya zama yana da ma'ana. A sanadiyan shi, in ba da ba don haka nan ba ne, zai zama kawai shi kenan za mu yi baganiyanmu ne mu tafi kawai. Tunda akwai iyakan yadda za ka iya cijewa. Kullum ana ce maka a'a, za ka shiga ka gyara ne. Kamar lokacin ma wayanda muka yi lokaci, wayanda muka yi yaranta da su, suka aka na cewa shi yanzu dukansu yawanci ba ma wanda ke addini. Wasu da suka shiga kawai, wasu sun zama 'yan iska ne, wasu kuma ba 'yan iska ba, sun zama 'yan ba ruwanmu kawai, suna rayuwa ne kawai, abin da za su ci su yake suke nema, ba batun addini ba. To ka ga da ba dan wannan gwagwarmayan bawan Allah ba, da yanzu dukkanmu nan ba za ma mu gane inda me ma ya kawo mu duniya ba. Don haka Allah ya saka ma imam da alhairi. Kuma wannan lokacin da muke ciki yanzu da ya zama an tayar ma al'umman musulmi a tako tako ina, to muna fatan Allah ya taimaka ya sa mu ma al'umman mu a nan su farfarɗo. Don yanzu ana cikin wahala, kuna gani abin da ke faruwa. Kwanan nan suna cewa 'yan Shi'a su zo, 'yan Shi'a su suna dakewa. To 'yan Shi'a suna dakewa su dan abin da yasa dan sun san addini suke yi, shi yasa, ba wai dan neman abun duniya ba. Amma idan addini ya tabbata, kaga kenan arzikin mu zai zama namu. Kuma abun nan, in dai aka samu bayan Allah na gargaru, to mutane arziki za a raba musu arziki, kuma mutane ba za a kasance cikin wahalar nan da ake ciki ba. Amma ba shine abin da ya dame mu. Abin da ya fi damu mu shine ko makoman mu a lahira, ya za mu koma zuwa ga Allah, ina za mu koma, shine abin da ya fi damu mu. Amma daga ina ake samun lahira? A duniya. Don haka Allah ya taimake mu, ya sa mu fahimci abin da ake ta gaya mana, Ya sa kuma mu gane inda aka sa a gaba, kuma mu ɗauki darussa daga rayuwar Sayyida Zahra da kuma rayuwar bayan Allah na gargaru kamar su Imam Khomeini, wanda suka zo suka sadaukar da yawa don dai al'umma su kuɓuta. Salamu alaikum wa rahmatullah.
فكرة سليمة.